To ga labaran bi da bi. Babban hafsan tsaron sojin Najeriya, Janar Christopher Musa, ya yi kira da a gina katanga a kan dukkanin iyakokin ƙasar huɗu da ke makwabtaka da sauran ƙasashe domin ƙungiyoyi masu ko kuma hana shigar da makamai daga ƙungiyoyi masu wuta da ƙayar baya a daidai lokacin da rashin tsaro ke ƙara tsananta a ƙasar. Abida Shu'aibu Baraza na ɗauke da ci gaban labarin.
Janar Christopher Musa ya bayyana hakan ne a yayin wani taro kan tsaro da aka gudanar a Abuja, babban birnin ƙasar, a ranar Talata. Yana mai misali da yadda ƙasashen Pakistan da Saudiya suka katange iyakokinsu da Afghanistan da Iraq a matsayin abin koyi.
People say, "Ah, no, it's not, it's impossible." Pakistan fenced 1,350 kilometer border with Afghanistan. That was the only time they had peace. Saudi Arabia and Iraq, 1,400 kilometers fenced completely.
Da yake ƙarin haske kan buƙatar tasa, babban hafsan tsaron na Najeriya ya bayyana tsanantar hare-hare da mayaƙan Boko Haram da ISWAP ke kaiwa kan sojoji da fararen hula tare da tilastawa al'umma tserewa na da alaƙa da yadda aka yi wa iyakokin ƙasar riƙon sakainar kashi. Wannan dai shine karon farko da wani babban jami'in Najeriya ya fito fili ya bada irin wannan shawara. Sai dai kuma abin dubawa shine yadda za a gina katanga tsakanin Najeriya da makwabtan nata huɗu, wato Nijar da Kamaru da Benin da kuma Chadi. La'akari da cewa tsakaninta da Kamaru kaɗai akwai tsawon kilomita 1775, yayin da ta yi iyakar 1608 tsakaninta da jamhuriyar Nijar.
To har yanzu muna Najeriya, yayin da 'yan ƙasar ke rungumar amfani da makamashin rana don samun lantarki sakamakon rashin wadatatta. Sai ga gwamnatin ƙasar ta yi gargaɗi kan hatsarin da ke tattare da yadda suke shimfiɗa farantan hasken rana a saman rufin gidaje. Wakilinmu Ismail Karatu Abdullahi daga Abuja ya haɗa mana rahoto.
Shugaban hukumar kula da kwalejojin kimiyya da fasaha na ƙasar NBTE, Farfesa Idris Bugaje ne ya yi wannan gargaɗi. Abinda ƙwararre a fannin haɗa wannan makamashi na sola, Injiniya Usman Abdullahi Sammu, ya gaskanta, amma ya ce.
Ana ɗan samun matsala wajen riske na kama wasu da wuta. To amma yawanci idan waɗanda ba su iya haɗa solan ba ne ba, ba su san measurement ɗin ba, panel adadi kaza ga space ɗin da ya kamata ka bari, misali tsakanin kwano da su panels ɗin.
To ko me 'yan Najeriya da ke amfani da makamashin za su ce kan wannan gargaɗi?
Sunana Bashir Ibrahim Matazu. Kusan 70% na mutane ba su da wani gida da za su aje panel ɗin sola. Dole ne mu kai panel sama. Kawai mafita ɗaya ce wannan. In gwamnati za ta samar da wuta, ba wanda zai zo ya kashe kuɗin shi don ya yi wani sola.
Tuni dai shugaban hukumar na NBTE ya ce sun fara ɗaukan mataki don kiyaye rayuka da dukiyoyin al'umma.
For that reason, we are trying to invest into training.
Wannan dalili yasa muke son fara bayar da horo domin yadda ake aikin shimfiɗa faratan hasken rana na sola a saman rufin gida babu ƙwarewa a ciki, kuma akwai hatsari. Za mu horar da masu wannan aiki don samun ƙwarewa wurin yi wa mutane aikin.
Kaso mai yawa na 'yan Najeriya na ci gaba da komawa amfani da wannan makamashi na lantarkin sola ne sakamakon gaza samun wadataccen lantarki daga gwamnatin ƙasar shekaru aru-aru. Ismail Karatu Abdullahi, Abuja, RFI Hausa.
Ministan ruwa na Najeriya, Farfesa Joseph Utsev, ya alaƙanta mummunan ambaliyar ruwa da ta faru a Mokwa da cewa tana da alaƙa da ɗumamar yanayi. Ministan ya kuma yi watsi da jita-jitar da ake yaɗawa cewa hakan na da alaƙa da matsalar da dam ɗin Kainji da Jebba ke ciki. Ministan ya faɗi haka a yayin wani taron manema labarai a Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya, dangane da ibtila'in da ya afku. Farfesa Joseph ya ce wannan ibtila'i da ya afku ya nuna yadda matsalar sauyin yanayi ke ƙaruwa da kuma yadda mamakon ruwan sama da wato yanka filaye ba bisa ƙa'ida ba ke taka rawa wurin afkuwar bala'ai. Wani curin ƙasa da ya zabtare ya kashe yara 11 yayin da suke haƙar yashi a jihar Kaduna da ke arewacin Najeriya. Yaran 'yan shekara 4 zuwa 9 na ɗibar yashi ne domin samar da bulan ginin ƙasa a yankin 'Yar Doka lokacin da ƙasar ta zabtare. Mai magana da yawun 'yan sandan jihar Kaduna, Mansur Hassan, ya ce yara 11 sun mutu yayin da aka kwantar da bakwai a asibiti. Gamayyar ƙungiyoyin ƙwadagon malaman makarantu a jamhuriyar Nijar sun sake tsunduma wani yajin aiki na kwanaki 5 biyo bayan tsayuwar gwamin jaki da ɓangarorin biyu, wato da su da gwamnati, suka yi.
Wannan yajin aiki da ake ganin zai kawo cikas ga tsarin jarrabawa a ƙasar na zuwa a daidai lokacin da ake tunkarar ƙarshen shekarar karatun boko, don haka ake ta kira da su sulhunta da sauri. Ibrahim Malam Cillo ya haɗa mana rahoto a kai.
Ƙungiyoyin sun ɗauki matakin yajin aiki na tsawon kwanaki 5 ne domin tilasta ma gwamnati ta saurare su, kamar yadda Abraman Kulbali, ɗaya daga cikin shugabannin gamanya a jihar Damagaram, ke cewa.
Gwamnati ta yi tsewa gwamnan jaki, mu mun tsaya inda muke na a zo mu tattauna, gwamnati ta kiya. Kenan dole kowa zai riƙe kankan baki inda yake, surtu mu da yake mu ne muke ga an shiga hakinmu. Mu dai mun hau yajin aiki na kwana 5, in ya ƙare kuma bayan sallah kuma mu ga me za mu ƙara ɗorawa a bisa.
Tuni dai wannan mataki daga mayar malaman suka ɗauka na yajin aikin tsawon kwanaki 5, ɗalibai musamman ma masu jarabawa a gaban su suka fara kokawa. Ila Hamidin Ibrahim shine sakataren ƙungiyar ɗaliban sakandare a jihar Damagaram.
Su ma su ba su gani an ce har ta zo ƙarshe, tun da zo daga wannan watan ekol an ta yi bakanski ne, su ba su gani ana cikin examen. In dai ba examen bane suke so a samu tangarɗa, to fi sabilillah su diba dai su gani dai.
Ko su ƙungiyar iyayen ɗalibai da suka daɗe suna shiga tsakani akan wannan takun saƙa suka ce ba za su gajiya ba, don haka ya Umar Shalele, shugaban ƙungiyar uwayen ɗalibai a jihar Damagaram, ke cewa.
Na farko muna neman alhurma ga gwamnati da mushina a samu fagen sasantawa, saboda yaran namu sun makauta lakwalin akwai kaɗan ba a yi, kuma gashi muna ƙarshen shekara, gara a samu yadda za a yi a gyara kan a kai ga examen kuma a shiga cikin wani rudani.
Yanzu dai abin jira a gani shine irin matakin da gwamnati za ta ɗauka don kar yajin aikin ya yi tasiri akan jerin jarabawar da za a yi a ƙarshen shekarar nan. Ibrahim Malam Cillo, Lagos, RFI Hausa.
An gaida Ibrahim Malam Cillo. Lamura sun fara dawowa daidai kwana guda bayan da aka kai wasu jerin hare-hare kan sojoji da kuma filin jirgi, bayan da jami'an tsaro suka bazama wurin yin sintiri domin tabbatar da tsaro a Mali. Mutanen garin sun wato ƙona wani da ran shi tare da kama wani bayan da aka yi zargin cewar yana cikin 'yan ta'adda. To sai dai rahotanni sun bayyana cewar mutumin da aka kama baya ciki, kamar yadda wasu majiyoyi da kuma ƙungiyoyin fararen hula suka tabbatar. Jami'an tsaro masu tarin yawa ne suka tabbatar da dawo da zaman lafiya, kamar yadda wani mazaunin Timbuktu ya faɗa wa kamfanin dillancin labarai na AFP. To labaran na zuwar muku ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. Ƙungiyoyin da ke fafutukar kare haƙƙin bil'adama a Libya sun ce ana tsare da mutum 20,000 a cibiyoyin ajiye mutane daban-daban da ke faɗin ƙasar a cikin yanayi na musgunawa da cin zarafi. Ƙungiyoyin sun kuma zargi gwamnatin Libya da karɓar tallafi daga ƙungiyar Tarayyar Turai domin hana baƙin ƙetara iyaka. Akan wannan muka tuntuɓi wani mazaunin garin Sabha da ke kudancin Libya, ga kuma abin da ke cewa.
Faruwa domin kuwa mafi akasari wani lokaci kaji da aka samu irin wannan din, ai ka san da ana biyan kamar kuɗin da suka kai jika 80, jika 70 zauwa nan Sabha. To yanzu da suka samu wannan hanyar nan sai kuɗi suka ƙara haurawa, sai a ce sai an bada jika kusan 100 sannan ka taho. Kuma bayan nan idan kuka zo kahin zowa shigowa gari din, sai a samu wani, sai a juya ku a wata mota kamar ta jami'an tsaron. Sai a ce su za su yi huton ku. In aka ɗauko ku aka kawo ku wani wuri aka ajiye ku, sai a ce to lalle lalle kuma wasu sabbin kuɗi za ku sake biya waɗanda suke kowa sai a ce ya nemi ɗan uwan shi. In kana da ɗan uwa ko kana da wani mai gidanka ya biya ma ko wani abu dai, to kana nan dai a tsare har sai in an bada wannan adadi, sai su yanki kuɗin da za a bada sannan mutane su. Mafi akasari ana samun irin wannan ƙorafe ƙorafe, mutane da yawa suna shiga cikin irin wannan halayen domin saboda su suna ganin kamar sun samu ƙofar da za su ta neman kuɗi da mutane a irin.
Wani mazaunin Sabha kenan a ƙasar Libya. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce sama da mutane 165,000 ne rikicin Sudan ta Kudu ya raba da mahallansu a cikin watanni 3 da suka gabata, kuma kusan 100,000 daga cikinsu sun tsere ne zuwa ƙasashen waje. Abida Sha'aibu Baraza na ɗauke da ƙarin bayani.
Hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniyar ce ta bayyana haka cikin wata sanarwa da ta fitar a ranar Talata, inda ta ce mafi yawan 'yan Sudan ta Kudun sun tsere zuwa ƙasashe makwabta, yayin da wasu suka nemi mafaka a cikin gida saboda tsanantar tashe-tashen hankula wanda ya zurfafa yanayin jin kai a yankin. UNHCR ta ce daga cikin mutane 165,000 da suka zama 'yan gudun hijira, kusan 100,000 sun tsere ne ƙasashen makwabta, inda suka nemi mafaka a Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo da Habasha da Sudan da kuma Uganda. Sudan ta Kudu dai na fama da rikicin siyasa da na ƙabilanci tun bayan da ta samu 'yancin kai daga Sudan a shekarar 2011.
Hukumar ta ce tana buƙatar dala miliyan 36 don tallafawa mutane kusan 343,000 da suka rasa matsugunansu a Sudan ta Kudu da ma makwabtanta cikin watanni 6 masu zuwa.
To a gaida Abida Shu'aibu Baraza. Afirka ta Tsakiya na cika shekara 10 da ƙaddamar da kotun hukunta manyan laifuka ta musamman, kotun da ta haɗa da alkalai na ƙasar da ma ƙasashen waje. An ƙaddamar da ita a watan Yunin shekarar 2015 domin shari'ar laifukan yaƙi da aka aikata a ƙasar a shekarar 2003. Ana yi wa kotun kallon wani muhimmin ƙwarin gwiwa a Afirka ta Tsakiya da aka samar bayan kiraye-kiraye domin hukunta waɗanda suka aikata laifi. Shugaban kotun Landry Michel Longa ya ce daga cikin gagarumar nasara da suka samu cikin shekaru 10 shine yadda suka tsara shari'un zuwa rukuni uku, inda tuni suka kammala ɗaya yayin da ake dab da kammala sauran. Labaran na zuwar muku daga nan sashen Hausa na Radio France International. Hare-haren da Isra'ila ta kai a yankin Gaza sun kashe Falasɗinawa 100 a cikin sa'o'i 24 tare da jikkata wasu mutum 440, a cewar ministan kula da lafiya na yankin. Kuma sannan sun ba da umarnin dakatar da rabon kayan agaji da ƙungiyoyi wato ke jayayya da ƙungiyoyi ke rabawa wanda ake jayayya a kai. Ibrahim Malam Cillo na ɗauke da ci gaban labarin.
Akalla mutane 95 ne suka rasu, wasu 440 suka samu raunuka sanadiyar har-haren da sojojin Isra'ila suka kai a kusa da inda ake rabon kayan agaji. Tun farko dai sojojin Isra'ila sun gargaɗi jama'ar yankin Gaza da yunwa ta daidaita da su ƙaurace ma hanyoyin da ke kaiwa zuwa ga cibiyar rabon kayan agajin, wadda ƙungiyar nan da ake cece kuce a kanta ke jagoranta tare da tallafin ƙasar Amerika. A wata sanarwa da hukumar cibiyar ta fitar a shafinta na X, ta shaida dakatar da ayyukanta. Wannan cibiya ta fara aikinta kusan mako guda da suka gabata bayan ɗan ɗaga kafar da ƙasar Isra'ila ta yi na hana shigo da kayan agaji na sama da watanni 2, wanda ya hana al'ummar yankin Gaza samun dukkan wani agajin jin kai. Majalisar Ɗinkin Duniya da waɗansu manyan ƙungiyoyi masu zaman kansu na nuna adawarsu da kafa ita wannan cibiya tare da nuna ƙin amincewarsu su yi aiki tare da ita, saboda suna zarginta da rashin adalci da daidaito akan aikin agaji. Tsawon shekaru cibiyar Majalisar Ɗinkin Duniya da ke agazawa 'yan gudun hijirar Falastinu ita ke gudanar da aikin agaji a wannan yanki, amma Isra'ila na zarginta da ba mayaƙan Hamas kariya da goyon baya.
Fiye da maniyyata miliyan 1.5 ne suka fara gudanar da aikin haji a ƙasar Saudiya. A cikin wata sanarwa, ministan kula da aikin haji na ƙasar Taufik wato Rabi'a ya yi kira ga mahajjatan da su guji fita daga tantunan su daga tsakanin ƙarfe 10 na safe zuwa 4 na rana. Shugaban Amurka Donald Trump ya dawo da yaƙin kasuwanci ɗanye tsakanin Amurka da wasu daga cikin abokanan hulɗarta, bayan da a yau Laraba ya ninka yawan harajin da Amurka za ta riƙa karɓa a kan karafa da sauran dangoginsu da ake shigarwa ƙasar. Matakin da yana nufin Amurka za ta riƙa karɓar harajin kashi 50 maimakon kashi 25 cikin 100 a kan karafan da aka wato shiga da su cikin ƙasar, wato daga Canada da Mexico da kuma wasu ƙasashe na Turai. To koya masana ke kallon wannan mataki? Tambayar da muka yi wa Dr. Aminu Idris Harbau, masanin tattalin arziki a Najeriya.
To yanzu Amerika halin da ake ciki yanzu sun fahimci cewa idan suka ci gaba da karɓar wasu kayayyaki daga wasu ƙasashe, to Amerika ba za ta je inda suke so ta je ba. To shi kuma Donald Trump ya fahimta cewa yin hakan ba zai cika masa burin sai ya kai Amerika inda ya kamata ya kai ba. To dole yake fito da waɗannan matakan. Ina faɗa ma ba ma ƙarafa ba, yanzu yana nazari akan wasu al'amuran da suka shafi duk wani abu da yake da zai fita daga Canada da Turai, ba zai basu shiga, zai shiga Amerika ba.
To masanin tattalin arziki Dr. Harbau kenan a Najeriya. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na Radio France International.